Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji sanadiyar ziyarar Lilin Baba da matarsa Ummi Rahab, Adam A Zango ya yi sulhu da su sannan da sauran mutane. Sanadiyar ziyarar dubiya da Lilin Baba da matarsa Ummi Rahab suka yi, an yi sulhu tsakanin su da su Adam A Zango da sauran mutane. A cikin wani faifan bidiyo da dukkaninsu suka saka a shafukan sada zumunta, ya nuna yadda Adam A Zango, Lilin Baba, Ummi Rahab da mahaifiyar Adam A Zango, Kocila Zee Zango da sauransu, inda suke musabaha, wadda ya nuna cewa an yafewa juna. An shafe shekaru da dama dangantaka ta yi sami tsakanin Adam A Zango da Lilin Baba, haka zalika da matarsa da ma tsoffin hadiman Adam A Zango. Yayin da Adam A Zango ke saka bidiyon sulhun a shafinsa na sada zumunta, ya yi mata lakabi da cewa wata kaddara ni'ima ce a rayuwarmu. Haka zalika ya sake wallafa wani bidiyon yana cewa haƙuri da yafiya su ne cikar imanin mumini. Yayin da Ummi Rahab ke saka bidiyoyin a shafukanta na sada zumunta, cewa ta yi "Happy to see you, Baba." Ta ci gaba da cewa "Baba, Allah ya baka lafiya," da dai sauransu.
Ba takura wai a cewa a takura wai da mutane gashin dai ɗauka su wanda.
Aminu J Town, jarumin TikTok wadda yana ɗaya daga cikin waɗanda suka shaida yin sulhun, ya yi bayani kan yadda lamarin ya wakana. A wani bidiyo da ya kare ɗaya shafukan sada zumunta, an ji J Town yana yabon Lilin Baba yayin da ya magana kan halin da Adam A. Zango ke ciki. Bayanin ya nuna cewa duk da yadda Adam A. Zango ya bayyana wa masoyansa cewa su kwantar da hankalinsu yana samun sauƙi, ba haka lamarin yake ba. Yana mai nuni cewa Adam A. Zango yana ɓoyewa masoyansa ne kawai domin hankalinsu ya kwanta. J Town ya yaba wa Lilin Baba kan yadda suka yi sulhun, kamar yadda za ku ji bayaninsa.
Alhamdulillahi, yau mun je asibiti domin duba Adam A. Zango sakamakon accident ɗin da ya samu a tafiyar shi daga Kaduna zuwa Kano. Yau mun je mun duba shi a asibiti. Wato jama'a, dalilin sa zan muku wannan bidiyo shine a wajen wannan dubiya akwai abubuwa da suka faru guda biyu, akwai na baƙin ciki, akwai na farin ciki. Abin da ya faru na baƙin ciki shine, a ya haƙuri, duk da an ce min "Aminu, karka posta wannan bidiyo," amma zan posta ne saboda ina buƙatan al'umma su mana addu'a a abin da ya faru na baƙin ciki, ina kuma buƙatan al'umma su mana addu'a a abin da ya faru na farin ciki. Zan fara da abin da na gani na baƙin ciki. Abin da gani na baƙin ciki shine halin da muka ga Adam A. Zango yana ciki. Gaskiyar magana, Adam A. Zango ya yi accident kuma ya jigata, kuma Allah ya jarrabe shi ya ji ciwo musamman a kan shi. Da wannan muke roƙon al'umma, masoya Allah, masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kowa yana da irin albarkar da Allah ya sa a bakin shi, da mu fito mu taya Adam A. Zango addu'a, Allah Ubangiji ya bashi lafiya, Allah ya sa kuma wannan kafara ne, Allah kuma ya tsayar haka. Da wannan nake roƙon masoya Allah, masoya Annabi, masoyan Adam A. Zango, da ku fito ku taya Adam A. Zango addu'a. Adam A. Zango ya ji ciwo, duk da yana matuƙar ƙoƙari wajen ya ɓoye wa masoyan shi irin girman abin da ya same shi saboda kar ya ɗaga musu hankali. Adam A. Zango ya ji ciwo, duk masoyin Adam ya fito ya mai addu'a, ba mu san bakin wake da alkhairi ba. Abin da ya faru na farin ciki kuma shine an ɗauki tsawon shekaru ba a ga maciji tsakanin Adam A. Zango da Lilin Baba sakamakon wani ɗan saɓani da ya shiga tsakani. Amma sanadin wannan accident ɗin da ya faru da Adamu, Lilin Baba da ya gani ya yi tattaki kuma ya jagoranci mutane da dama saboda a je a gaida Adamu, wanda sanadin wannan gaisuwa yau an yi sulhu, an gaisa, an yi mu'amala mai kyau, an yafi juna, wanda dukkanmu da muka je gun mun ji daɗi. Akwai Boloko, hadimi ne ga Adam A. Zango na tsawon shekaru, shi ma wata saɓani ta gifta tsakaninsu. Sanadin wannan abin da ya faru da shi, Lilin Baba ya ɗauki Boloko ya kai shi har gun Adamu, ya ba shi hannu, ya ce a gaisa Adamu, a yafi juna, duk abin da ya faru kuskure ne da kuma rashin fahimta, wanda kuma ko kai da waye saɓani na iya shiga, haka Allah ya so. Allah kuma ya sa sanadin wannan abin da zai faru da kai shine sanadin da Allah zai daidaita ka da kowa. Boloko ya ce an yafe wa juna, wannan abin ya mana daɗi. A yau mun je asibiti da Lilin Baba da Adam A. Zango da Boloko da sauran al'ummar da suke da saɓani da Adam A. Zango ta ɓangaren Lilin Baba. An yafi juna, an kuma yi musabaha, an yi kuma mu'amala mai kyau wanda mu ya mana daɗi. Sanin kanmu ne cewa Lilin Baba na da matuƙar tasiri da amfani a rayuwar Adam A. Zango. Haka Adam A. Zango yana da matuƙar tasiri da amfani a rayuwar Lilin Baba. Amma sakamakon abin da ya faru, an ɗauki tsawon lokaci ba a ga maciji. Amma saboda kyan hali na Lilin Baba, ya ga cewa Adamu ga abin da ya same shi, ya kamata in ajiye duk abin da ya faru tsakanina da shi, in zo in jajanta mai, saboda ni ma Lilin Baba ina tuka mota kuma ban fi ƙarfin Allah ya min irin wannan jarabawan da ya masa ba.
Lilin Baba, ka kai mu kira ka gwarzo, kuma wannan abin da kai shine abin da Allah Subhanahu wata'ala yake so. A duk lokacin da kake mu'amala da mutum, ko da kuna da saɓanin, abin farin ciki ya same shi, ka jajanta mai, ko in ce ka taya shi farin ciki. Haka akasin haka ya samu na bakin ciki, ka je ka ajiye wannan matsalar da ke tsakanin ka da shi, ka jajanta mai. Lilin Baba ya yi abin da ko Allah Subhanahu wata'ala yana son haka, Annabi ma yana alfahari da mutumin da yake iya ajiye duk wani saɓani ya zo ya sa a yi. Wato ko yau mun yi farin ciki, Sazisu ya je, Alfazazi ya je, Lilin Baba ya je, ni ma na je, Yariman Zamani, su Zifa da sauran al'umma duka. Lilin Baba ya kira mu daga Abuja, ya ce ku taso ku zo mu je mu gaida Adam A Zango. Musamman kai Aminu, kowa ya san irin saɓanin da ke tsakaninka da shi, so nake ka je ka bashi haƙuri. Lilin Baba ya gaya mun, kuma mun je mun aiwatar da abin da yake so, kuma abin da Allah yake so ne. Allah ya saka wa Lilin Baba da alkhairi. Adam A Zango, Allah ya bashi lafiya, Allah ya basa lafiya, Allah ya sa ka fara ne. Wannan shine. To shaidani ne, Allah kuma ya tsine masa albarka. Dalilin Baba da Adam A Zango, yau an yi sulhu. Shekara da shekaru ba a koga maciji tsakanin Adamu da shi da Lilin Baba. Allah ya jarraba Adam A Zango da accident da ya yi, zai yi tafiya daga Kaduna zai je Kano. Ya yi accident, mummunan accident, amma alhamdulillahi yana raye kuma yana samun lafiya. A daidai lokacin da Lilin Baba ya ji labari, ya kira mu muna Abuja, ya ce ku taso mu je mu gaida Adam A Zango. Ya ɗauko su Boloko, su Alfazazi da sauransu, ya ce dukka ku zo mu je. Wayannan mutanen da nake maka maganan fa da daman su
Dama dai rahotannin da muka samu a baya ya tabbatar da cewa wasu jaruman Kannywood sun gamu da hatsarin mota kan hanyar Kaduna zuwa jihar Kano. An tabbatar da ɗaya daga cikinsu akwai fitaccen jarumi Adam A. Zango. Wasu jarumai da suka haɗu da itila'in na hatsarin mota. Ɗaya daga cikin jaruman Kannywood, Abdul M Sharif, ya tabbatar da haka a shafinsa na Facebook. Da yake sanar da faruwan hatsarin, jarumi Abdul M Sharif ya tabbatar da cewa lamarin ya zo da sauƙi, amma suna buƙatar addu'a daga jama'a domin samun lafiya. Sanarwar ta ce, "Inna lillahi, ku taya mu da addu'a, Allah ya ba Adam A. Zango lafiya da Kebi Zango da Oga Abdul da sauran jama'a da suka samu hatsari a hanyar Kano daga Kaduna, amma lamarin ya zo da sauƙi." A wasu sakunan da Adam A. Zango ke wallafa a shafinsa na sada zumunta, jaruman ya ce yana samun sauƙi bayan hadarin mota da ya risa da su. Hadarin dai ya auku ne cikin dare a kwanar Dangora, kuma rahotanni ya nuna cewa an kai su asibitin garin Kwankwaso, daga nan kuma an kai su zuwa babban asibiti. To ma sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da mafitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.